Tana da rai! Diyar ubangidan, malamin ya dawo da ranta.
Yabo ga Allah, tana da rai! Labaran mu'ujizansa sun yaɗu, masu bin Yesu suka yi ta ƙaruwa.
Shugaba, sallami jama'ar nan, su tafi ƙauyuka da gonaki su samu abinci da masauki, domin babu abinci a wurin nan.
To, ku ku ba su abincin mana.
Gurasa biyar da kifi biyu ne da mu.
Albarka ta tabbata ga Ubangiji, Sarkin sarakuna, wanda yake ba da abinci daga ƙasa.
Abin al'ajabi!
Abin mamaki!
Duk mun ci mun ƙoshi, da muka tara ragowar, mun cika kwanduna 12. Al'ajabin ya tunashe mu albarkun da Yesu ke kawowa, mu kuma sai mu bi shi.
Akwai wanda zai biyo ni?
Zan bi ka, Malam, amma da fari bari in je in yi bankwana da iyalina.
Wanda yake huɗa da galmar shanu yana duban baya bai dace da mulkin Allah ba. Duk mai son ya biyo ni kuwa, sai ya ƙi kansa, ya ɗauki gicciyensa kowace rana ya biyo ni. Duk mai tattalin ransa zai rasa shi, wanda kuwa zai ba da ransa domina tattalinsa yake yi. Mai mutum zai amfana in ya sami dukan duniya ya rasa ransa? Idan kowane mutum ya ji kunyar shaida ni da maganata, Ɗan Mutum zai ji kunyar shaidarsa in ya zo cikin ɗaukakarsa, da ɗaukakar Uba da ta mala'iku masu tsarki. Ina tabbatar maku, akwai waɗansu cikinku a nan da ba za su mutu ba sai sun ga mulkin Allah. Kada ku ji tsoro ku ƙaramin garken, Allah na ba ku rabo a mulkin. Ku sayar da mallakarku, ku ba wa matalauta kuɗin. Ku sami ma'aji da baya ƙarewa, ku yi ajiya a sama, inda ba mai rage ta, inda ɓarawo ba zai sata ba, kuma ba asin da zai lalata. Inda dukiyarku take, nan zuciyarku take. Mace, an raba ki da rashin lafiyarki.
Duba, duba, ta warke, abin mamaki, aikin al'ajabi, zo ku gani.
Wani al'ajabi!
Ɗaukaka ga Allah! Shekaru 18, Allah ya saka maka, Malam.
Akwai ranaku shida da za ku iya yin aiki, ku zo mana a warkar da ku a waɗannan ranakun, amma ba a ran Asabaci ba.
Munafukai! Ashe kowanenku baya kwance saniyarsa ko jakinsa daga turke ya kai shi ban ruwa ran Asabaci? Matan nan ‘yar zuriyar Ibrahim ce, wadda Shaiɗan ya ɗaure yau shekara 18.
Bai kamata a kwance ta ko ran Asabaci ba?
Yawan mabiyan Yesu ya tsorata hukumar Romawa da shugabannin addini.
Na gane cewa mutane suna ɗaukaka shi kamar sarki.
Sarki? Ha ha ha! Sarkin maroƙa, karuwai da ɓarayi, mun sha ganin irinsu. Za su zo su sheƙe ayarsu, su tafi a manta da su.
Kar ka jahilta, mabiyansa ƙaruwa suke yi kullum, yana da farin jini a gare su.
Cewa shi sarki ne. To bari in gargaɗe ku, in mutumin nan ya ci gaba da tada husuma, ku ne zan hukunta.
Gaskiyarsa fa, ya kamata mu tuhume shi.
Ɗan kaɗan ne.
Anini biyu kacal.
Ba ta iya ƙarawa?
Ina gaya muku, abin da gwauruwan nan ta saka ya fi na kowa, domin waɗannan duka sun bayar daga yalwa tasu ce. Daga cikin rashinta, ta ba da dukan mallakarta.
Gaya mana, da wanne izini kake faɗin abubuwan nan? Wa ya baka izinin?
Ni ma zan muku tambaya. Shin baftismar Yahaya daga Allah take ko ta mutum ce?
Ba mu san daga inda ta fito ba.
Ni ma ba zan faɗa muku ko da wane iko nake haka ba.
Amma maimakon su ga jin ƙan Yesu, sai masu gāba da shi suka nemi dalilin sararsa.
Mai zunubi!
Mazinaciya! Mazinaciya!
Karuwa!
Mazinaciya!
Karuwa!
Malam, wannan macen an kamo ta ne suna cikin yin zina.
Bisa ga shari'a, Musa ya umarta irin macen nan a kashe ta da jifa, a jefe ta.
Mai zunubi!
Karuwa!
A jefe ta!
A jajjefe ta!
Karuwa! A jajjefe ta!
Me kai ka ce?
Malam, muna da isassun shaidu har guda biyu.
Me za mu yi da macen nan?
Ina namijin?
Shari'a ta ce shi ma a tuhume shi.
Wanda bai taɓa yin zunubi a cikinku ba, shi fara jifanta da dutse.